Wannan lokacin ina so ne nuna ma jama'a irin ainihin amfanin mutum ya koyi forex da kuma yadda zai ci amfanin forex din. Wato yadda al'amarin yake shine, kamar idan mutum bai da kuɗi da yawa, yawanci za ka ga kuɗin da in naka ne za ka iya sawa akasari ba zai wuce kamar $200 ko zuwa $300 ba, wanda zai sa ka rinka risking account ɗinka da yawa. To akwai prop firms, wato trading prop firms da za su iya baka kuɗinsu kai trading da shi, wanda za ka biya wani kuɗi ɗan kaɗan ne su evaluating ɗinka. In ka yi passing evaluation ɗin as a result of ka iya forex ɗin, za su baka kuɗinsu sai ka rinka trading da shi. Kana za su baka ainihin profit ɗin trading ɗin da aka yi 70 zuwa har 90%. Misali, nan akwai Fidelcrest wanda mutum zai iya zuwa ya bincika ainihin Fidelcrest ga yanayin yadda al'amuransu yake. Suna da smaller account. Smaller account din ina ganin kamar daga wannan ne $99, although akwai wani program da suke da shi, micro trading program, wanda shi har akwai na $5 wanda za ka biya very little amount, wanda daga baya bayan ka yi passing za su baka, za su mayar maka da kudinka. Akwai trading objectives ɗinsu, daily drawdown da sauransu. Akwai FTMO, wanda su ma kamar yadda suke, su za su iya baka free trial ma. Kamar yanzu nan ga free trial wanda za ka ainihin fara yi da shi ka gani ko za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba kafin ma ka je ka kai ga sa kudinka. So idan mutum ya buɗe account da su, ga free trial, za ka taɓa free trial sai ka buɗe account ɗin. Za su baka inda za ka yi downloading MT4, ka saka ainihin login details ɗinka, ka gwada ka gani. Za ka ga a client area in ka je akwai trading objectives ɗin da kuma abin performance ɗinka da kake yi. To sai kuma ainihin wannan challenge ɗinsu, su ina ganin minimum da za su bayar bayan ka gama evaluation is $10,000, kamar yadda kuke gani a nan gashi. So $10,000 kamar yanzu yadda na selecting gashi nan $10,000, za ka biya ainihin kuɗin gashi nan, za ka biya £155, wanda after ka biya, ka yi evaluation, ka yi passing, first profit din da ka making za su baka 70%, su su riƙe 30%. So kaga $700 kenan. Misali idan ka samu 10%, za su baka $700, su su riƙe 30%, kuma za su mayar maka da wannan kuɗin da ka biya. Wannan kuɗin da ka biya za su mayar maka da shi. To akwai kuma wa'annan Funded Next, wanda su suna da ainihin wani advantage compared to abin nan sauran. Your goal in this model, suka ce, will improve to your trading ability in two phases with every realistic profit target. Once you achieve the target, you will start trading on Fund Next funded account with an 80% profit split. The profit split percentage can be increased all the way up to 90% based on your performance. So a taƙaice su suna da za su a demo din ma da za ka yi ainihi na farko, za su baka 15% na abin da ka iya incurring. Bayan ka yi still za su baka 15%, kuma za su mayar maka da ainihin wancan kuɗin naka. Kuma suna da unlimited free retake.
Ko da ba kai profit target ba, in dai har kana cikin profit, ba a loss kake ba, sai ka time ɗin da wata ɗaya ne ainihi ake yi dukansu, sai ka kai time ɗin da zaka ainihin stopping trading, wato wata ɗayan, sai ya zamana instead of ka samo kamar $10, sai ka sa $100, sai ka samo kamar $60. So za su ƙara baka unlimited retake har sai ka kai wannan abun nan ɗin. So akwai My Forex Fund. So kuma My Forex Fund, al'amarinsu su akwai ɗan sauƙi su ma kaɗan, saboda daga ciki akwai $5,000 account, wanda kuɗin da zaka biya shine wannan $49 ɗin nan nan. So wannan $5,000 ɗin, minimum trading days a wata da suke so ka yi is 5 days. Daily starting drawdown $250, overall drawdown $600. Ga leverage, ga waye da sauransu. So idan mutum ya koyi forex trading, ba wai sai lallai yayi da kuɗin shi zunzurutu ba, wanda wannan kamar misali My Forex Fund ɗin nan, idan ka sa ainihin $49 ɗin nan, za su yi refunding maka bayan ka gama evaluations din, kuma za su baka $5,000 a account ɗin su ka rinka trading da shi, wanda profit split din 75% za su baka na profit split. Wanda kaga a forex, yawan kuɗin da kake da shi, yawan less risk ɗin da za ka yi take. Misali, idan kana da $5,000 a cikin account ɗin, idan kana risking, let's say, 1% to make 2, so a inda Allah ya sa ka iya trading din yadda ya kamata, insha Allahu a wata ɗaya nan zaka realizing wannan target din. Kuma idan ka zama normal trader, shikenan, ba wannan restriction din, ba target, ba waye, kawai zaka ci gaba da neman kuɗin ka ne da shi, wanda da $5,000 ɗin nan, Allah yarda, you will be able to at least, let's say, mu ce a $5,000 kana making, bari mu calculating a nan, mu ce kana iya making $350 a kowane wata. To in ka ce divide by 100, sai ka ce equals to, sai ka ce times 75 equals to $262 za ka iya realizing at least. To $262, yanzu ana sai da dala mu ce 650 ma. To za mu ce 650 times 262 zai baka 170,300. Kaga wannan abu ne wanda idan mutum yana da basirar da zai iya koya kuma yana da focus, abu ne wanda ya kamata mutum ya ɗauke shi da muhimmanci sosai. So kamar yadda na saba gaya muku, akwai courses ɗina, ina iya taking one on one mentor da za mu negotiation da mutum ma ya koya, ina koya mai. Akwai platform ɗina na kamar face to face, ko a ina kake a duniya za mu iya session da kai ba tare da ka zo inda nake ba, kuma za ka koya ka iya, saboda akwai students ina da yawa da na yi taking ɗinsu sessions da sauransu. In kuma mutum yana da ainihin ƙarancin kuɗin da zai iya biyan live session, to akwai ainihin course ɗina wanda nake sayar da shi ₦5,000, wanda za a iya dubawa a description. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.